Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu. Kowa ya ci bashin kura. Anas yana gama test ɗin, shi kanshi ya firgita da ganin sakamakon. Duk da yana da tabbaci akan ƙwarewar abokin aikin shi, wato Dr. Bilal. Amma fargabar shi ɗaya da zai ba wa Arham result ɗin. Me zai je ya dawo idan ya gani? Kada inda shanuwar gaba ta sha ruwa, ta baya ma ta tsaya sha. Domin haƙiƙanin gaskiya ya tsorata da yanayin na Arham. Dakiya ta zo mishi, wani ƙwarin gwiwa ya ji. Don dama ƙa'ida aikinsa ce sai da haƙuri da kai zuciya nesa. Da jajircewa wannan ya sa ya isa inda Arham ke zaune yana fuskantar shi. Don sarai komai akan idon shi aka aiwatar. Miƙa mishi takardar ya ce, "Mai gida, ga sakamako ɗin." Da sauri Arham ya amsa, hannunsa haɓar yake. Manyan idon shi ya sauke akan takardar, wani sara kan shi da ƙarfi ya ce, "Ya Allah." Bai ko ƙara bi ta kan Anas bai bar wurin da sauri. A jiya zuciya Anas ya sauke. Yana yi wa Allah godiya da bai ƙaddaro masa ƙaddarar jinya ba. Zama yana nazari akan sakamakon Zaitun don ya yi mamaki kuma ya ji takaici. Tare da Allah wade kan lamarin ciwon nata. Nan da su Moma suna ɗan taɓa fira kaɗan sai Aida da ke danna wayarta. Kamar an jefo shi haka ya shigo ɗakin. A lokacin idon shi ya rufe rub, baya ganin kowa sai Zaitun. Inda take kwance tana bacci ya tunkara. Har sunan da ke mishi magana baya jin su. Da zafin nama ya tashe ta zaune. Kamar a mafarki na ja ni ɗagon daga kwance zuwa zaune. A hankali na buɗe dara-daran idona da suke wani lumshewa kamar na sha ƙwaya. Sun ɗan yi luhu-luhu har nauyinsu yana damuna. A disashe na hango Nunna da maman Arisha da ke fuskanta ta. Ƙara buɗe su nai na naga momi da ke gefe na, sai Anta Aida da na gani zaune kan kujera. Wani ƙamshi da ya min daɗi ya bugi hanci na. Ƙara lumshe ido na yi tare da kallon waya ke riƙe da kafaɗata. Haɗa ido da na yi da shi ya wani murtuke fuska kamar zaki. Ɓaci rai kwance a fuskar shi. Ai bacin da ya yi saura a ido na nan take ya wartsake. Haɗa rai na yi nima tare da ɓata fuska na mayar da kallona ga momi. Don kaina ya ɗaure, na kasa gano iya abubuwan da na gani a idon ya Arham. Ai ya sanin halin rayuwar shi da na yi da kuma karantar shi ya tabbatar da damuwa a tare da shi. Nana ta ce, "Sani Zaitun, ya kike ji yanzu?" Murmushi ne wanda bai kai ciki ba na ce, "Da sauƙi nan na." Mama Aisha da Anta Aida har suna haɗa baki wurin faɗin, "Allah ya ƙara baki lafiya." "Amin momi," ta ce tana shafa kaina. Ni kan mamaki nake domin har yanzu bai yi magana ba kuma bai sake ni ba. Jin maganar shi da har tsakiyar zuciyata inda ya ce, "Ke, tashi mu je wani asibitin." Kamar ya watsa, kamar ya wani asibitin Arham? Su ma'aikatan tun ɗazu har yanzu ba su gano me yake damunta ba? Momi ta tambaya, fuska tana bayyanar da mamaki. Mai gidana, dogo ɗin ciwon ƙanwarka ne? Ko ka kawo gaisuwa wurin uwar gida? Na miƙo tawa gaisuwa kuma ka ƙi ka amsa mini, babu faɗa me ya kawo gaba? Ai dai ƙanwarka ne, warkewa za ta yi, don cuta ba mutuwa ba. Ai za ka zo ka same ni sai na rama ɗan wulaƙancin banza. In ji Nanna. Sai lokacin hankalin shi ɗan dawo jikin shi ya ce, "Ki yi haƙuri Nanna, tuba nake ran gida, in ba ke ba gida." Kallo na yayi ce, "Ke, tashi mu je." Ya ƙara da cewa, "Momi, sai ku koma gida, jikinta da sauƙi. Akwai wani test ɗaya da muke son a yi. Za mu je a yi yanzu, za mu dawo insha Allah." Nanna ta ce, "Shi kenan, sai Aida ta yi muku rakiya don na ga jikin nan alan ƙoso ba ƙwari ne da shi ba. Sai wani narkewa take yi, jikin uwa kamar wata mage. Kai, ciwo ya zo inda aka yi mishi wurin zama saboda tsabar son jiki." Sai lokacin ya ga Aida da mamansu, wata kunya ta lulluɓe shi, da ladabi ya ce, "Mama, ina wuni, wallahi san ban lura da ke ba." Murmushi maman Aisha ta yi ta amsa tare da cewa, "Ba komai Arham." Ciki ne ya fa mayafina nake tare da taimakon momi na sauka kan gadon, amma sai tangaɗi nake. Sakwam nake jin jikina don babu komai a cikina. Gana haka ya sa Anti Aida ta riƙe ni har inda motar shi take. Na jingina. Kafin na shiga, za ta shigo motar kenan sai ya Arham ya ce, "Aida, ina ga ba sai kin je ba, ki bar ta kawai mu je." Daga nan shiga motar muka wuce. Su ma mai wucewa suka yi sashen ta har da nan don su jira dawowar su Arham. Aida abinci ta zuba ta ci saboda yunwa da ke a zazzalarta. Alƙasim.
Ya shigo unguwar GRA, kasancewar gidan su Zaitun baya ɓacewa a unguwar, shi yasa bai tsaya ko ina ba sai ƙofar estate ɗin. Mai daidaita yi sallama, sannan ya tsaye na duba iya ƙofar katafaren estate ɗin kaɗai abin kallo ne. Tsoron yadda zai tunkari ƙofar yayi don bai san ta inda zai fara ba. Ko ba a faɗa ba, ya san tabbas shiga irin wannan katafaren gida mai kama da gari sai an sha wuya. Amma da rashin tayi akan bar arha. Tawakkali ya yi nasara. Hannun shi na rawa ya fara buga inda ƙaramar ƙofar take. Daga gefe wurin taga mai farin ƙofar gilashi ya ji an zuge. Wani mutum ya gani sanye da kaya irin na masu gadin gidajen manyan mutane ya leƙo. Inda yake isa da ladabi suka gaisa, mutumin ya ce, "Ya aka yi, saurayi?" Tattara nutsuwar shi don ya san ba a garaji a irin gidan. Domin ai ma mutum dukan kawo wuƙa ko tuhumar ɓarawo baya wuya. Bari yanzu da garkuwa da mutane ya zama ruwan dare. Shi yasa ya tsaya ɗan nazari. Na wata dabara ta zo mishi. Muryar shi na rawa ya ce, "Dama yallaɓai, inda Zaitun take na zo. Ni talent ɗinta ne kuma ta kawo min ɗinki. Ni telanta ne kuma ta kawo min ɗinki. To sai ta manta bata bani style ba. To na kira wa tun ɗazu ban samu ba. Gashi ni da ita gobe ne ran da za ta zo amsa. Shi ne na ce bari in zo sai na karɓi style ɗin." Jin mutumin ya na wani lokaci sannan ya ce, "Gaskiya Hajiya Zaitun ba ta ciki, yanzu suka fita ita da yayanta. To idan ba damuwa, ko zan iya zama in jira ta har ta dawo?" Alkasim ya tambaya. A wawan hannun shi mutumin ya duba sannan ya ce, "Ka gani, yanzu na gama duty na, samari. Lokacin soja ne yanzu, da zarar ya zo zai amshi aikin shi, ni na wuce. Amma idan za ka iya jiran su to. Amma ka koma daga can farkon layi ka zauna. Za ka iya hango su daga can motar da suka fita da ita. Farar jeep ce mai baƙin gilasai. Amma gaskiya da hatsari zaman ka a nan. Dan doka ce kuma soja ba zai ma bari ba. Inda ban tashi ba da zan yi ma alfarma ɗaya idan sun dawo in faɗa mata. Ko yanzu ma na gode yallaɓai," in ji Alkasim. Zuwan soja wurin ya sanya Alkasim cikin ruɗu, tuni ya sha jinin jikin shi. Dan da ganin ƙirar sojan har fuskar shi babu annuri ko sauƙi ko kaɗan. Shi ma sanye yake da kaya irin na wancan mutumin. Bayan Alkasim ya gaida soja, sallama ya yi da su ya wuce zuwa zaman jiran ɓullowar su Zaitun. Tun tasowar mu har muka kawo asibitin babu wani motsin kirki da na samu ne. A tsorace nake saboda kamar an ƙara canza yaya. Wani gudu yake shirarawa. Maganar shi ta katse min tunanina inda ya ce, "Fito mu je." Ƙoƙarin fita daga motar na yi amma abu ya gagare ni. Ƙafata na ji ta yi wani irin nauyi kamar an aza mini ƙarfin guduma a kanta. "Ke, ba na son iskanci, ki fito na ce," ya ce a fusace. Bugun zuciyata ya ƙaru, ƙoƙarin aro duk wata jarumta da ke cikin sassan jikina nai domin zabura in tashi, amma na kasa. Hawaye suka silalo mini masu ɗumi. Murya ta a disashe na ce, "Ya ba na iya daga ƙafata?" Tsaki tare da jinƙe hannunsa ya yarfar. Sukutum na ji ya sungume ni kamar wata jaririya. Bai dire ni ko ina ba sai saman faffaɗan ƙirjinsa. Ƙafar shi yasa ya rufe murfin motar. Daga lokacin da ya Arham ya sunkumo ni, na ji wani sauyi. Rufe idona ne lif, buɗe ƙofofin hanci na domin su ci gaba da shaƙo min da daɗin ƙamshin jikin shi da na turaren shi, wanda a yanzu su ne mafi soyuwa a gare ni. Har wani ƙara kwantawa ne ina sansana ƙamshin mai daɗi. Jin ya dire ni saman kujera da iya ƙarfin shi ya sa na buɗe idona da na rufe. Sai sannan na fahimci wai ashe har mun kawo ofis ɗin likita. Rashin jin daɗi da sukuni ya ziyarci ruhina saboda ban so ya Arham ya ajiye ni ba. Ban gaji da shaƙar ƙamshinsa ba. Hannuna da likitan ya ce in kawo ya sa na ɓata rai. Ina nan da ido tare da maƙale hannuwana domin har na gaji da tsikarata da ake da allurai. "Ki yi haƙuri, ai ba zafi," likitan ya ce yana murmushi. Inda ya yake tsaye na duba. Gani ya yi mini wani kaddararren kallo ya sa na yi saurin miƙa hannuna. Sikil aka caka min allura har da ya ƙara ta. Da rintse idona domin har cikin raina na ji ta. Fita likitan yi nan ya mara masa baya. Ni dai sai yatsuna nake duba ɗaya bayan ɗaya. Duk an bi mini su an cike da allurai. Tsoro na ɗaya kadda allurori za a min. Wani kuka ya zo mini domin har na hango ana allurorin. Hakan ya sa na haɗe kai da gwiwa ina zarzar kuka. Bayan mintocin da ba su wuce 20 ba sai ga likitan ya dawo ya ce, "Hajiya, yana waje yana jiran ki, Allah ya sauke. Sai ki dage da shan magani da sannu za ki samu lafiya." Kamar in tambaye shi me ke damuna, amma kuma sai na tsinci kalmar "To likita, na gode" ta fito daga bakina. A hankali na furta, "Allah ya taimake ni."
Sannan tashi ina jan ƙafata da ta fara ɗan sakewa. Na fita daga cikin ofis ɗin. Ban gan shi waje ba, shi yasa na yi tunanin ya fita. A hankali nake tafiya har na isa inda muka ajiye mota. Turo baki ne na ce, mugun mutum shi ne ya bar ni don kar ya ɗauko ni. Ɗan tsaki ne tare da lalla mishi harara a fakaice. Ina zuwa shiga motar na ina ta kumburi saboda na gaji da ɗebe-ɗeben jinin nan. Wani irin gudu na ji yana shirarawa kamar za mu tashi sama. Kusan sai da muka zaga asibiti biyu bayan wancan muka fito, kuma ko ina sai an yi mini gwaji. Yanzu kam abin ya fara damuna. Gashi duk takardun sakamakon suna aljihunsa. Bari in karanta in ga wani irin mugun ciwo ne gare ni, wanda duk asibitoci suka kasa shawo matsalar. Hanyar gida ya ɗauka, ni kuma tsoro da fargaba ya sa ni kuka. Ko cikanki bai ce mini ba, ni kuma na karaya da cuta. Kuka kawai ke mini maganin zugi da raɗaɗin da nake ji a jikina da kuma hannayena. Sai mammatsa yatsuna da suke min ciwo. Ta madubin motar na hango fuskar da ta yi jajir, ta yi sintim kamar ba ni ba. Daidai farkon layin gidan. Muka hango shi. Ajiyar zuciya ne, ba san sanda na saki murmushi ba, tare da goge hawaye na ce, Allah sarki Alƙasim ɗina. Kallon da ya Arham ya yi min da sauri ya sa na razana na rufe bakina da ya siɓil da baka. Inda ya duba a lokacin da nake magana ya duba sosai. Matashin saurayi ne tsaye har ya wuce, sai ga ana masa hannu. Shi yasa ya dawo baya tare da sauke gilashin motar. Na gefe na inda Alkasim yake tsaye. Da ladabi ya gaida ya Arham, amsa ya ce lafiya? A ɗan daburje ya ce, lafiya lau, dama na zo inda Zaitun take ne. Alkasim ya nuna ni. Hannu na asa aka ne wani tsumun tsumu sai zara ido nike. To ga ta nan, in ji ya Arham ba tare da ya dube shi ba. Gyaran murya ya ce, Zaitun, dama akan ɗinki da kika kawo ne, kin manta biki bada style ba. Na yi ta kiran ki ta waya biki ɗauka ba. Shi yasa na ce bari in zo don in nusar da ruhin da ya damu da jin lafiya hasken idanuwan shi. Kuma mabuɗin bayanan style ɗin da za a yi miki. Da fatan lafiya ce ta haifar da rashin ɗaukar wayata. Bari a mini bayanin rashin turo saƙon hoton da ban haƙuri. Ke sa ba zan samu kwanciyar hankalin yin ɗinki ba matuƙar ban ji daga gare ki ba. Ka yi haƙuri Alƙasim, wayar ba ta hannuna, kuma ba na jin daɗi shi yasa yanzu ma daga asibiti muke. Amma ka san yadda nake son ɗinkin, ba zan taɓa sake da rashin wayoyo shi ba. Da na samu sauƙi zuwa jibi, style zan zo gare ka. Kar ka damu, ka yi haƙuri. Murmushin gefen baki ya Arham yayi, ya dube mu tsafsan ne ce, kun gama? Da yadda na yi ma Alkasim inkiya. Rusunawa ya ce, na gode yaya. To Zaitun, sai na ji ki. Ban ce komai ba, illa hannun da na ɗaga mishi, ina murmushi. Har yaya ya wuce, shi ma Alkasim ya fara tafiya. Muna shiga gidan ya fita a fusace daga motar. Ni kuma jiki ba ƙwari na fito na bi bayan shi. Muna shiga falon ya Arham ya juyo a fusace ya wanke da wani mahaukacin mari wanda ya sanadiyar gigicewa ta. Take falon ya koma gajimare har ina jin hajijiya ta ɗauke ni. Dadi yana fitowa daga wurin taron, wayar shi ya buɗe saboda ya kashe ta akan yawan kiran da yake samu. Abin da ya ci karo da shi ne ya firgita shi, wato saƙon Momi. Kiran layin ta yi kusan sau uku amma bata ɗaga ba. Hakan ya ankarar da shi babu lafiya. Da sauri ya kira wayar Ashraf, sai dai wayar shi bata zuwa. Wayar Arham ya kira, ita ma bata shiga, amma ba a ɗauka ba. Dafe goshi yayi, agogon da ke ɗaura a tsintsiyar hannun shi ya duba. Ƙarfe 2:30, da sauri ya bar wurin zuwa inda direba ke jiran shi, domin ya yanke shawarar Katsina zai wuce yanzu. Alkasim duk wata walwala ya same ta, daɗi kamar ya kashe shi, har wani sukuni yake ji. Ganin ta da yi yasa ya ji daɗi da sanyi, wanda fuskar shi ta bayyana a zahiri. Daga wani ɓangaren kuma tausayin masoyiyar shi yake. Tafiya yake yana yi wa Zaitun addu'o'in samun lafiya. Bai jima bai isa unguwarsu. Masallaci ya nufa domin sauke sallar azhar da aka yi masa yana hanya. Zaitun, hajijiyar ta ɗauke ni bata sauke ni ko ina ba, sai ga ɗan ƙaramin teburin da ke tsakiyar falon. Ban yi aune ba sai cine na bugu da shi. Nan take jini ya ɓalle a goshina da bakina. Da wata irin kasalalliyar murya na ƙwallara ƙara. Marin da Momi ta watsa mai Arham ya sa ni haɗiye kukan da nake. Kamo ni ta yi, ita da maman Arisha suna ƙoƙarin goge mini jinin da ke zuba. Nana ta ce, yau na ga rashin imani. Yanzu mai gida zuciyarka har ta kai ka aikata kisan kai?
Yau ashe da ba mu falon nan, wallahi kashe Zaitun za ka yi. Nan da ki bar shi ya zo, ga tana ai sai ya ƙarasa gawar da ba tashi ba. Arham, ashe koyau ba maka shaidi akan 'yata ba? Me yasa wannan zafaran naka a kullum kanta yake ƙaruwa fiye da kowa? Idan kana jin kanka wani namiji, sai ka je ka shiga wasan dambe, a can zaka samu daidai da kai, ba inda ƙaramar yarinya take ba. In ji Momi a fusace. To masu sauraro, bar mu dakata a nan. Assalamu alaikum. Masu sauraro.